Sakamakon rashin hujjoji da shaidu da aka gabatar gaban wannan kotu, kotu ta yi duba zuwa wannan shari'a ta jihar Katsina. Ta jaddada wa gwamna Aminu Bello Masari kujerarsa a matsayin halattacciyar kujera kuma halattaccen zaɓe. Sannan kotu ta yi duba zuwa ga waccan ƙara da aka shigar, an kawo wasa da wargi a gaban wannan kotu. A don haka wannan kotu ta ci tararsu daidai adadin yawan ƙuri'arsu. Daidai adadin yawan ƙuri'arsu. Daidai adadin yawan ƙuri'arsu.
Ni abin da na kasa ganewa, wai daidai ƙuri'arsu, daidai tararsu.
Wai aka ce mutanen nan wai daidai ƙuri'arsu, daidai tararsu.
To ni ma da yadda kika ji haka na ji. To me haka ke nufi?
Ina Katsinawan Dikko! Ta Dikko ɗakin kara, kunya gare ku ba da tsoro ba. Masari ya yi nasara, ya ragargaza su, ya sabauta su, ya musu ritaya irin ta siyasa. Wohoho, Katsinawan Dikko! Ku fito, ku fito ku taya mu murna.
Daidai ƙuri'arsu, daidai tararsu. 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 Daidai ƙuri'arsu, daidai tararsu.
Wannan saƙo ne daga Chief of Staff na jihar Katsina, Alhaji Muntari Lawal.